Malam, to bayan da aka yi ma waya aka ce an kashe shi, wane irin baƙin ciki ka ji ko kuma damuwa?
To, da farko dai wani ne ya kira ni daga Ɗorayi, ana tsakar abin. Kuma ka'ida ne sallah asuba bana koma gida da wuri, amma a ranar kawai ina yin sallah asuba sai na dawo gida. Ina zuwa sai na ga ana ta kira na. Ina ɗaga sai na wani Malam Bello, sai na ji ana ta ƙara, ana ta guje-guje, ana harbi. Sai ce, "Malam, wasu ne yanzu muna sallah suka shigo masallaci suka harbi Malam Jafar." Sau da haka kawai sai na ji jikina ya yi sanyi kamar ma ba haka ba ne. Da haka sai na fito da motata da cikin duhun bayan sallah asuba, na tafi na kwankwasawa Malam Abubakar Rijiyar Lemo, limamin Kandahar take muna tsallake ɗaya da shi. Na je na ƙwanƙwasa masa ƙofa, na ce masa an mun waya cewa an harbi Malam Ja'far, ya fito maza mu tafi. To ya fito, muka shiga mota muka tafi Ɗorayi. Muna zuwa, su kuma an zo da mota lokacin an ɗauki Malam Ja'far ɗin, bai gama cikawa ba, amma dai da raunuka a jikinsa, an tafi asibitin Murtala da shi. To sai Dr. Sani ya bugo min waya, Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya min waya, ce suna asibitin Murtala, asibitin Aminu Kano Hospital. Sai muka fito, mun taho muna tafiya za mu je asibitin Aminu Kano Hospital. Mun zo daidai wurin wajen transformer inda ake kira Ƙofar Ɗan Agundi, sai kira mu muna cikin motar da ni da Kandahari, kira mu a waya, sai ce mana, "A azamallahu ajrakum, Allah girmama ladan ku." Shi ce Sheikh Ja'far ya cika, ku juya, ba sai kun taho ba. Sai kawai muka juya muka taho. To shine wannan ranar da ina cikin ranaku da muka shiga tashin hankali da mu ta shiga irinsa ba. Gaba ɗaya duk da ilimin malamai da gogewarsu da waye, sai da kowa ya ruɗe a ranar. Aka kawo muka ga an kwantar da Malam Ja'far, gashi a kwance. Ba na manta kayan da suke jikinsa masu irin ruwan brown ne haka, black brown, su ne a jikinsa. Doguwar riga tana da ɗan aiki haka, ita ce a jikinsa lokacin da aka abin ɗin nan. So abin da ya faru kenan a wannan rana. Sai muka ta tunani kuma yanzu an mana wannan, ba mu san kuma shin an shirya za a ƙare wasu malaman ko kuma yaƙi ma ake so a haɗa a ƙasar. Saboda haka abin da sai muka dawo cikin hayyacinmu cewa abin da za mu yi shine yadda za mu tattaro hankalin mutane ma a nutsu, kada a je a yi wani abin da kuma za a ci gaba da zubar da jini. To wannan dai rana a nan muka wuni. Da aka zo aka ce ai sai an je asibiti, an mai da shi asibiti, an je an yi checking ko an je an yi rubutu na report, na medical report, aka sake mai da shi aka yi medical report. Sannan aka zo daidai sallar Juma'a muka yi masa sallah. Daga nan kuma aka tafi aka je aka binne shi a makabartar Ɗorayi tare da gungun al'umma, wanda ba na mantawa akwai Alhaji Abubakar ma, Allah ya ji kansa, muna kusa da shi lokacin da muke tafiya makabarta da sauran manyan malamai. Kuma ba na manta Sheikh Albani Zaria da Sheikh Ahmad Gumi, su suka shiga cikin su suke haƙa ramin kabarinsa, musamman Albani sun zo suka haƙa kabarin. Sannan kuma ciki akwai Ahmad Gumi cikin waɗanda suka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari. Kuma Dr. Sheikh Abubakar Jibrin shine wanda ya masa sallah, Allah ya ji kansa.